Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Fahima kashi na 17. A hanyar dawowa ya sallar magariba, kana ya nufo gida. A zaune dukansu suke a falon Ummu, sai hira suke ganin gwanin birgewa, sannan duk sanye da hijab suke, da alamar ba su daɗe da idar da sallah ba. Sallamarsa ta katse musu hirar tasu. Amsawa suka yi, kana su Fahima suka gaishe shi. Amsawa ya yi, kana ya nufi Ummu, ya nufi gurin da Ummu ta ya tsugunna haɗi da gaishe ta. Ummu murmushi ta yi, kana ta amsa masa cikin ƙaunarsa. Tambayarsa ina ya je ta a taƙaice mata bayani. Addu'a sosai ta masa haɗi da sanya masa albarka. Cikin ƙaunar mahaifiyar ta ya shiga amsawa da amin. Mami, me yasa komai da ya dace a ce ni na same shi Fahima ke samu? A da ina ganin cewar idan na samu Salman na gama more miji, sai na ga ashe shi ba komai ba ne akan mijin Fahima. Ina son shi mami, tun daga ranar da na ɗora ido na akan hotonsa. Ki wani abu mami, ina son sa sosai, ta faɗa cikin bayyana zallar abin da ke cikin ranta. Mami da ke fama da wanki ta ɗaure hannunta, kana ta zauna kusa da Jamilan. Kada ki damu diyar albarka, ina mai tabbatar miki ko zan rasa komai nawa sai kin mallake sa. So nake na karɓo kuɗin dashin nan na je wurin malam. Allah ya shirya malam ko boka. Yawa babi, ki wani abu please, akwai ma 50,000 da zan baki ki ƙara a kai. Ai farin ciki ne ya bayyana a fuskar mami jin za a bata kuɗi. Yawa yar albarka. Misali ƙarfe 9 na dare, kwance suke a gado, kowannen su sanye da sleeping dress. Fahima tun tana jin kunyar saka sai waist din na har ta dan saba, domin ta lura ya fi son ta saka su a kodayaushe. Fahita, ya kira sunanta cikin haɗaɗɗiyar muryarsa. Na'am, ta amsa cikin cool voice ɗinta. Ina son ki bani labari, domin so yake ya katse shirin da suka yi almost one hour babu mai magana a cikinsu, domin dukkansu ba masu son hayaniya ba ne. Ko bacci zaki? Ya sake tambayar ta. A'a ya ta faɗa cikin cracking voice. Kana ta ce, ban da labari, sai dai na baka labarin rayuwar Fahima, ta faɗa hawaye na cika idanunta. Bai ga hawayen da suka cika idanunta ba, hakan ya sa ya ce, "Ok to, na kai kaɗa kunnuwa na, ina sauraron ki." Suna na Fahima Abubakar Idris, asalin yar dan ta shiga bashi labarin komai na rayuwarta. Ba ta jin za ta iya ɓoye masa komai. Ai duk dauriyan Fu'ad sai da ya zubar da hawaye, musamman inda mami ta zuba mata zallan attarugu a farjinta. Wayyo Allah, wannan shine rashin imanin da wannan shine rashin imani da tsanar, wannan rashin imani da tsanar har ina? Ta tambayi kansa, ya tambayi kansa. Take ji wata tsanar mami na ratsa shi, sai kuma ya shiga mamaki me yasa Abu ya daina kulawa da lamarin Fahima bayan kuma matsanancin soyayyar da yake mata a da. Kankame ta yana jin soyayyar ta, ƙaunar ta haɗi da matsanancin tausayin ta na ratsa shi. Ƙara matse ta a faffaɗan ƙirjinsa yana bubbuga bayanta saboda kukan da yake yi, kukan da take. Tabbas a yau baya jin zai iya hana ta kuka, domin wani kukan ma rahama ne, kuma ya san shi ya tado mata da mikin da ke binne a ranta. Shine dalilin da yasa ta tuno da labarin rayuwarta mai cike da abin tausayi. A yau baya jin zai ci gaba da ɓoye matsanancin soyayyar da ke karuwa a kowace daƙiƙa a zuciyarsa ba tare da ya furta mata ba. Cikin haɗaɗɗiyar husky voice ɗinsa da ya ɗan canza amo saboda kukan da ya ce, "Hima, I love you, I love you to the square of infinity." Sai kuma ya sumbaci goshinta tare da ci gaba da zubo mata kalaman soyayya mai tsayawa a rai. Ji ta numfashinta ya tsaya cak, sai kuma wani matsanancin farin ciki haɗi da shauƙin sansa ya shiga ratsa sa. A ranta ta ce, yau ya Fu'ad ya furta min kalmar so. Ya Rab, I'm so happy. Alhamdulillahi lazi bi ni'mati tatimmu salihat. Farin cikin da take ciki ya kasa boyuwa a saman kyakkyawar fuskar ta. Mrs. Fuad, did you also love me? Please say yes, ya faɗa cikin salon marairaita haɗi da wani salon shugaba da ba da a gabanta kaɗai yake irinsa, domin ya san cewar ita ɗin ta daban ce. Sakar mata fuska ba zai sa ta raina sa ba kamar yadda ya yi tunani a da. Please Fahita, say yes, ya sake faɗa yana ƙoƙarin ganin fuskar ta. Cikin kunya ta buɗe ƙaramin cute lips ɗinta ta ce, I love you, I love you too ya Fu'ad, ta faɗa haɗi da ɓoye kanta a ƙirjinsa. Sosai ya yi farin ciki, kana kuma yana jin kansa sakayo, domin ya amayar da abin da ke ransa tsawon lokaci. Haɗa bakinsa ya waje ɗaya, a hankali ya kamo lallausan tongue ɗinta ya shiga kissing ɗinsa passionately. Umaima, ina so ki je gidan ummanku kamar yadda kike yi a da. Ina so ki haɗa su faɗa, ki dasa musu tsanar Fahima ta hanyar tuggu. Ni kuma zan shiga zan fita har sai kin mallaki Fu'ad a matsayin mijinki. Wayyo sweet mama na, shi yasa nake son ki. Na yi farin ciki da wannan maganar.
Bari na je na shirya kayana, ta faɗa cikin zumuɗi, kana ta nufi ɗakinta cikin sauri. Kallo Hajja Hindu ta bi 'yar tata da shi cikin ƙaunarta, domin tun bayan da Fu'ad ya yi aure sai yau ta ga dariya a fuskar 'yar tata mafi soyuwa a ranta. Dole na yi wani abu domin farin cikin 'yata, ta faɗa a bayyane. Washe gari bayan Umaima ta bar gidansu da misalin ƙarfe 10 na safe, ta nufi gidansu Umma da akwatinta set biyu, kai ka ce ƙasar za ta bari. Ita ma Hajja Hindu shiryawa ta yi domin zuwa wurin bokansu. Tana dab da isa wurin bokan ta ga Mami ta fito, fuskar ta ɗauke da murmushi. "Hindu?" Mami ta kira ta cikin zallar mamaki, domin bata yi tunanin ganin ta a wannan lokacin ba. Duk da ta san cewar Hajja Hindu za ta zo ko ba daɗe ko ba jima, hakan ya sa ta ba wa bokan kuɗi masu yawa akan ya mata aiki. Boka kuwa yi mata alƙawarin cewa zai yi mata aiki tamkar yankan wuƙa. Ya ƙara da cewa ko da Hajja Hindu ta zo ba zai yi mata aiki ba, zai dai karɓi aikin ne a matsayin zai yi mata aiki. Hakan ya sa ba ta da wata damuwa. Dariya Hajja Hindu ta haɗi da tafa hannuwanta, sai ta ɓata rai kamar ba ita ta yi dariya yanzu ba. Kana ta ce, "Eh, lallai kan mage ya waye, wato har kin san hanyar zuwa wurin nan kenan. To ki sani ni Hindu sai inda ƙarfi na ya ƙare wurin mallakawa 'yata abin da take so." Dariyar mugunta ita ma Mami ta kana ta shiga yaɓa wa Hindu maganganu. "Hindu, mu je zuwa, ɗan halak ke fasa, ɗan halak ka fasa, shege sai yanka. Allah ya bawa mai rabo sa'a." Nan suka shiga bawa juna magana, zagi ta uwa ta uba, abin da babu daɗin ji. Haka suka rabu baran-baran tamkar ba aminan junan nan ba ne. Wurin bokan Hajja Hindu ta shiga ta sanar da shi buƙatar ta tare da ajiye masa kuɗi har 1 miliyan. Ganin kuɗi ya sa boka ruɗewa, ya amince nan take zai mata aiki mai tsananin zafi. Sai kuma ya kwashi yadda suka yi da Mami ya gaya mata. Dariya kawai Hajja Hindu ta yi domin dama ta san za a rina. Ya kuma sanar da ita aikin zai ɗauke shi ɗan tsawon lokaci kafin ya gama, domin so yake ya yi mata aiki mai zafi da zai sa Fu'ad ya kawo kansa da kansa wurin Umaima, domin ya ce sai soyayyar Umaima ya kusan haukata shi. Ya ba ta umarnin tafiya, kana ya ce idan ya gama aikin zai kira ta a waya. Cikin farin ciki ta bar cikin kwasar gumin dajin ta nufi gidanta. Wasa farin girki. Cikin tafiyar nutsuwa haɗi da ƙasaitarsa ya nufi wurin babban malamin da ke unguwar Kurna Masallaci. Zaune yake kan sallaya a daidai madaidaicin ƙofar gidansa, ga tarin littattafan addini a gefensa, yayin da yake riƙe da Alkur'ani yana karatu cikin Suratul Yusuf ƙasa-ƙasa. Kallo ɗaya zaka wa Malam Harun ka tabbatar da addinin Islam ya gama ratsa shi sosai, yake da kamala haɗi da kwarjini irin na malamai magada annabawa. Sallama ya yi masa haɗi da rusunawa alamun girmamawa a gare shi, kana suka gaisa cikin mutuntawa. Bayan nan sai ya shiga yi masa bayanin abin da ke tafe da shi, ya kuma sanar da shi abin da ya dace ya sani ɗin. Ikon Allah, cewar Malam Harun yana jinjina girman al'amarin, amma ba abin mamaki ba ne idan mutum ya yi duba da rayuwar yanzu. Cikin muryar nutsuwa ya ce, "Fu'ad, kada ka dami yaro, zan yi istihara a daren yau. Duk da akwai abin da zuciyata ke raya min, amma ba zan yanke hukunci ko na faɗa kai tsaye ba. Ka dawo jibi kamar yanzu, insha Allah babu abin da zai gagara da yardar Allahu." Godiya sosai Fu'ad ya yi wa malam, kana ya ajiye wa malam rafar 500 guda biyu. San malam ɗin ya ƙi karɓa, sai da Fu'ad ɗin ya dinga magiya kana ya karɓa yana masa godiya haɗi da kyakkyawan addu'o'i. Motarsa ya faɗa kana ya bar unguwar, a ransa yana fatan a dace. Hon ɗaya ya danna, Malam Iro ya buɗe masa gate, daidai parking space ya tsayar da motarsa ƙirar Bugatti Divo. Part ɗin Ummu ya nufo domin yau weekend, haka ma yana kyautata zaton shagwababbiyar tasa tana part ɗin Ummu. Daidai ya zo buɗe ƙofa ya ji muryar wanda ya kasa tantancewa ko waye. "Asararriya, yar gidan matsiyata, da sannu wannan gidan nan zai gagare ki, sai na lalata rayuwarki ta yadda babu wanda zai sake raɓar ki bare nuna soyayya a gare ki," domin tana baƙin ciki da yadda 'yan gidan ke haba-haba da Fahima kullum. Saurin buɗe ƙofar yayi ya shiga, sai dai yana shiga falon ya ga wayan sai Fahima da ke zaune ta rufe fuskarta da hannayenta, ko kaɗan bata ji shigowar shi ba domin ta zurfafa a tunani. Ta rasa me ta yi wa Umaima, ta rasa me ta tsare mata a gidan nan. Ranar farko da ta zo ta yi matuƙar mamakin ganin yadda take hararta, amma da ta ga idanun su Ummu sai zai yo kanta sai ta maza ta ɗora murmushi a saman fuskarta. Wani lokaci ta bangaje ta ta wuce, wani zubin tsaki take ja mata, haka kuma tana hango tsanar duk lokacin da suke tare da Fu'ad.
Wani zubin har laɓe take musu, abun na matuƙar damunta amma bata nuna wa kowa ba domin ita kam duk tunaninta ta kasa gano abin da ta wa Umaima. Tattausan lallausar hannunsa ya ɗora a saman hannunta da ke dafe saman fuskar ta. Cikin sauri ta ɗago kanta. "Hima, what is wrong?" ya tambaye ta yana son tabbatar da abin da ya ji. Murmushi ta kakalo kana ta ce, "Ba komai ya a cikin rashin yarda da abin da ta ce ya ce, "Are you sure, Hima? Muryan wa nake ji tana kamar zagi some minute ago? Da wa take zagi kuma?" Ta faɗa kamar bata san komai ba kana ta ce, "Ba wanda ya yi zagi saboda ni kaɗai ce a falon nan tun ɗazu. Ummu ta shiga ta kwanta, Anti Farisa kuma tana school." "Ok fine, tun da kin ce haka, amma idan na tabbatar da abin da na ji ba zai miki kyau ba. Ba zai mana kyau ba ni da ke," ya faɗa a ɗan zafafa domin akwai abin da yake zargi. Cikin shakuwa da zazzafar so da ya shiga tsakaninsa a yan kwanakin nan ta ce, "Afwan mai ya bubu, ba kowa fa na ce, da gaske nake," ta ƙarasa haɗi da faɗawa jikinsa. Ya yi min murmushi please. Domin so take ya manta da maganar, ba mata so ya sani. Dan cije hancinta ya kana cikin zolaya ya ce, "This small girl, kin raina ni ko? Wayyo Ummu na, ya cinye min hanci na," ta faɗa cikin zallar shagwaba haɗi da yarfa hannu. "Raguwa kawai, a wanda idan mun zo babbar harka ya zaki? I'm sure duka 'yan gidan nan zaki tara min ko?" Ya faɗa yana ɗaga girarsa ɗaya. Gabanta ne ya faɗi domin bai taɓa ɗauko mata wannan maganar ba sai yau. Amma sai ta basar kawai ta yi dariya haɗi da rufe fuskar ta. "Fahi, ina jin bacci, mu je ki taya ni bacci kafin azahar." Ba ta son mai musu, don haka ta gyaɗa masa kai. Daga ɗaga ta yi cak ya nufi da ita ta ƙofar baya. Ganin an rufe ƙofar cikin sauri ya sa shi murmushin gefen baki haɗi da yin kwafa domin ya san kowace ce ta musu laɓe. "I will definitely deal with you," ya faɗa ƙasa ƙasa. Sarkin son jiki kuwa lub ta yi bata san me ke faruwa ba. Bayan magariba Fuad ya fita da babur ɗin Malam Iro domin zai fi masa sauƙin fita, a cewarsa baya son fita da mota, wanda hakan ya sa Malam Iro jin daɗin rashin girman kai irin nasa. Albaik Chicken ya nufa, haɗaɗɗiyar kazar su mai daɗin ɗanɗano ya siya guda biyar haɗi da Farm Fresh yogurt na vanilla, yayin da ya siyo wasu Ummu Farm Fresh ɗin na mango don ita da Farisa sun fi son shi. Tunowa ya da akwai Umaima yasa ya siyi mata ita ma, domin idan bai siya ba Ummu za ta masa faɗa ne. A hanya isha'i ta yi masa, don haka sai dai ya tsaya ya yi sallah a babban masallacin da ke Gadon Ƙaya, kana ya nufi gidansu da ke Jambulo First Gate. Godiya ya yi wa Malam Iro bayan ya basa makulli haɗi da bashi leda ɗaya na kazar mai ɗauke da tambarin Albaik ɗin. Kunya ce ta kama Malam Iro domin baya manta Fuad ɗin ne ya siya masa babur ɗin nan da daɗewa, don ma bai fiya hawansa sosai, hakan ya sa lifan ɗin ke da sabunta har yanzu. Kai tsaye ɗakin Ummu ya nufa, zaune suke su uku banda Fahima da dama ya ce kada ta fita. Fuskarsa a ɗan ɗaure ya zauna kusa da Ummu. Sannu da zuwa suka masa, ya amsa a taƙaice kana ya gaida Ummu. Farisa ma fuskar ta baya Buba fallasa domin sosai take jin haushin Umaima, dan dai Ummu ta ja mata kunne yasa take sausauta mata. Ta rasa Ummu wace irin mai sanyin hali ce haɗi da rama mugunta da alkhairi. "Ummu, yau ba za mu yi dinner a nan ba. Ummu, yau ba za mu yi dinner a nan ba," ya faɗa yana sosa kansa domin sosai take karantar zallar zumuɗi a tare da shi wanda ba ta san ko na menene ba. "Me yasa to?" Ummu ta tambaya tana saurarar ƙarin bayani daga gare sa. "Ummu na, za mu ci wannan," ya faɗa yana nuna ledojin hannunsa. "Son ba na son haka fa, idan kai ka ƙoshi ɗiya ta fahimta fa." Ai karab Farisa ta ce, "Ummu, ai brother da matarsa abu ɗaya ne, duk abin da ɗaya yake so dole shi ma ɗayan zai so shi." "Yauwa my little sister, that is why I love you," ya faɗa yana cewa mata high five. Ai kuwa ta bashi hannu suka tafa sosai. Ran Umaima ya ɓaci jin ana maganar Fahima, musamman abin da Farisa ta ce. Dama kuma Farisa ta faɗa da biyu ne domin ta ji haushi. Murmushi Ummu ce kana ta ce, "Gidanku wato kun mayar da ni kakarku ko?" Murmushi shi ma yayi kana ya sumba ta hannun Ummu. Ya ce, "Sai da safen ku," ya faɗa yana ficewa cikin sauri bayan ya ajiye musu tasu ledar domin ya matsi ya yi tozali da kyakkyawar fuskar matarsa. Zaune take ta takure waje ɗaya a tsakiyar gado, murmushi mai sauti ya yarintarta na burge shi mafi yawan lokuta cikin matsanancin soyayyar haɗi da ƙaunarta ya ce.
Goofy angel, come to me, ya faɗa yana buɗe mata hannayensa. Cikin sauri ta sauko haɗi da faɗawa cikinsa, sai kuma ta ɗago kanta haɗi da turo baki ta ce, "Ya Fu'ad, shine ka tafi ka bar ni ni kaɗai kuma ka hana ni zuwa wurin Ummu ko?" Ta faɗa tana ɗan cizon tsakiyar ƙirjinsa ta saman rigarsa. "Ouch," ya faɗa yana shafa ƙirjinsa haɗi da kwaɓe fuska. Cikin salon maganar da ke zautar da ita a duk sa'ilin da ya ce, "Yarinyar nan kin zama muguwa ko?" Dariya ta ƙyalƙyale da ita saboda yadda ya yi fuska tamkar kamar yaro ɗan shekara 3, dole ya baka dariya. Cikin muryar raɗa ya ce, "Zan rama ne yarinya," ya faɗa yana ɗan cizon cute soft lips ɗinsa. Shagwaɓe fuska dai dan ita bata fuskanci komai ba. "Kin yi sallar kuwa?" "Eh," ta amsa cikin cool voice ɗinta. "Good girl," ya faɗa yana ɗan bubbuga gefen fuskarta a hankali. "Ɗauko mana plate da cup, kin ji?" Da to ta amsa. Bayan ta dawo ta ce, "Ya Fu'ad, ba za mu je wurin Ummu cin dinner ba?" "A'a my goofy angel, a nan za mu yi yau." A sai na ciji bakin nan bakin mai cewa, "Ya Fu'ad, kin manta hukuncin da na miki da safe ko?" Ya faɗa yana ɗan rage rigarsa. Murmushi mai sauti ta yi domin sosai take son sunan da ya kira ta. Sai kuma ta kama kunnuwanta ta ce, "I'm sorry ya fu au ya haƙuri, na manta," ta faɗa tana rufe bakinta. Bai ce komai ba. Ya shiga zuzzuba musu farm fresh yogurt ɗin haɗi da juya musu kazar a plate. "Oya, open up," ya ce mata. Cikin kunya ta buɗe bakinta ta amsa naman, da haka suka ci kazar su haɗi da farm fresh yogurt. Bayan sun gama, ta wanke plate da cup da suka bata, kana ta koma ɗakin. Ƙarar ruwa ta ji a toilet, da alama wanka yake. Fitowa ya yi sanye da bathrobe ash color, yayin da fresh skin glowing ɗinsa ke sheƙi. "Go and take your bath, Fahi," ya faɗa yana shafa lotion mai sauƙin zafi haɗi da fesa sassanyar turaren Comfort mai daddaɗan ƙamshi. "Fahi ta ki je ki wanka mana," ya sake ce mata. A sanyaye ta miƙe. A hakan ma ta ji gabanta na faɗuwa. Hakan nan ta ji gabanta yana faɗuwa. Bayan ta yi wanka ta fito da bathrobe dark pink da ya ƙara fito da golden skin ɗinta mai matuƙar taushi. Ya sai kuma ta tuna ta ce, "Zan je na ɗauko kayana a ɗaki." Wani sexy sleeping wear mai kalar wanda da shi da babu duk ɗaya ne ya miƙo mata. A sanyaye ta amsa domin ba ta son mai musu. Ban ɗaki ta nufa domin ta sa. Ya karɓi rigar haɗi da zara bathrobe ɗin ya sanya mata yellow short night gown ɗin. Sosai ya shagala da kallonta domin sosai ta yi kyau tamkar baby doll. Tunowa da ba su yi alwala ba ya sa shi kamo hannunta suka nufi toilet. Brush haɗi da alwala suka yi, kana ya shimfiɗa musu sallaya yayin da ya ɗauko mata babban hijab wanda har jan ƙasa yake ta sa. Ita kam har mamaki take ko ta ya aka yi yake samun kayan mata, oho, ta faɗa a ranta. Sallar raka'a biyu ya ja su sosai, ƙira'arsa ta mata daɗi tamkar ta Larabawan asali. Bayan sun idar ne ya kama kanta ya shiga kwararo masa addu'a. Bayan nan ya shiga yi mata tambayoyi akan addinin ta, musamman ɓangaren Ahalari. "Masha Allah," ya faɗa bayan ta gama bashi amsa. Kana ya ce, "Ashe matar tawa malama ce," ya faɗa cikin zolaya. Dariyar ƙarfin hali kawai ta, amma deep inside her heart tsoro ne fal a cikin ranta. Zara hijab ɗinta ya kana shi ma ya zara jallabiyar da ke jikinsa, wanda ya rage sai short nika a jikinsa. Ɗaukar da ya cancak haɗi da shimfiɗe ta a bed ɗinsu. Cikin matsanancin tsoron sa haɗi da fargaba ta ce, "Fitsari, fitsari zan yi ya Fu'ad," ta faɗa tana ƙoƙarin saukowa. Mayar da ita ya kana ya ce, "Yi fitsarin a nan," ya faɗa yana kallon gadon domin sosai ya fahimci guduwa za ta yi. Shi kan baya jin zai iya haƙuri ya ƙyale ta a yau, domin haƙurinsa ya ƙare. Ganin ta fara ƙananun kuka ya sa ya haɗe bakinsa ya shiga bata zazzafa kuma lafiyayyen sumbata cikin ƙwarewa. Daga yanda yake kissing bakinta zai tabbatar muku da cewa matsananciyar soyayyar da haɗi da ƙaunarta da yake mata. Sosai jikinta ya mutu, ta daina mutsu-mutsun da take yi, ko motsin kirki ta kasa. Ya kai 30 minutes yana romancing ɗinta, kana ya zara bakinsa a hankali cikin muryar raɗa da ya canza amo sosai saboda lafiyayyen feeling ɗin da yake ji, ya ce, Wufi Angel, please ki ban dama mu zama abu ɗaya a yau. Na kai makura da ba zan iya haƙuri ba, please Fahita, ya faɗa da alamar roƙo yayin da rikitattun idanunsa da suka canza launi zuwa red color ga kuma hawayen da ya ɗan taru a gefen idanunsa, wanda kai tsaye zai tabbatar maka da halin hot feeling da yake ji. Bata saba musu ba, haka kuma bata son yi masa musu. Idan ta hana sa haƙƙinsa, me makomarta a wurin Allah? Tuno nasihar small mommy da ta yi akan haƙƙin miji yasa ta yi ta ce, "Na amince," ta faɗa cikin cracking voice yayin da kuka ke ƙoƙarin ƙwace mata, amma ta daure domin ba ta so ya ga rauninta. Allah sarki yar baiwar Allah. Masu sauraro, dan Allah ma kashi na gaba.